الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم، سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء، إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. صدق الله العظيم.
An gama shirya sai a faɗa mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa 'yan uwa ɗaliban ilimi da kuma malamai barka da zuwa wannan cibiya mai albarka mai suna Markaz Hamza bin Abdul Muttalib, kuma cikin masallacin Juma'a na Alhassanu ibn Ali ibn Abi Talib da ke wannan unguwa ta Ɗorayi Babba, ƙaramar hukumar Gwale a cikin birnin Kano. Kamar yadda aka sani, mun haɗu domin gabatar da daura wadda Sheikh Malam Nura Musa Harun Al-Misri, babban limamin Juma'a na masallacin Khalid bin Walid da ke bypass a garin Kaduna, kuma shugaban cibiyar Darul Ulum da ke Kaduna ita ma, zai gabatar mana a cikin takardarsa da ya rubuta ya mata take da suna At-Tayyarul Madkhali, haka ne ko? Juzurun wa afkar, ba ita ba, tanziratun wa mumarasat. Ai an ji abin da ya faru a garin Daura, an ga kuma abin da ya biyo baya. To kuma shine malam ya zo garin Kano domin ɗorawa daga inda aka tsaya, da kuma ƙara samun wasu gwalagwalan abubuwa da suka shafi wannan tayyar na madkhali. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira malam domin ya zauna akan kujerarsa kafin kuma da ɗora da bayani. Malam, a madadin dukkanin ɗaliban ilimi da kuma wannan masallaci na Alhassan ibn Abi Talib ƙarƙashin jagorancin babban malamin mu Sheikh Muhammad Suleiman Khalid, muna yi maka barka da zuwa, muna fatan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya maka jagoranci, Allah kuma ya saka da alkhairi. Tare da malam akwai injiniya Dr. Ibrahim Usman, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda za su gabatar mana da abubuwa a wannan wuri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma malam yana tare da 'yan rakiya, wanda zan iya ambata sunansa shine Malam Liman, Shehu Liman Abu Abdurrahman. Sauran kuma ban san sunansu ba, a yi min afuwa. Sai kuma mai masaukin su shine Dr. Malam Muhammad Suleiman. Allah ya saka wa malam da alkhairi, shi ma muna masa barka da zuwa, kuma ga kujera nan malam duk sai a tashi a zauna. Sannan daga cikin 'yan uwa da muke tare da su akwai Sheikh Anas As-Salafi Fage, duk da cewa malam mu cire As-Salafin ko mu batta. To muna tare da Sheikh Anas Muhammad Fage. Malam insha Allah ga kujera sai a zauna. Akwai a Sheikh Abdulrazak Uba Musa, yana tare da mu a wannan wuri. Akwai a Sheikh Murtaza Kabir Annaisi, shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Akwai Sheikh Malam Lawan Abdullah Yunus Rano, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Da dai sauran 'yan uwa waɗanda lokaci ba zai ba da dama a ce an kirayi kowa da kowa ba. Saboda haka ba tare da na cika mu da surutu ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala zan ba da abin magana da malam ga malam domin ya fara gabatar da wannan daura mai albarka. Kuma muna jaddadawa cewa ɗalibai matuƙa su nutsu sosai da sosai domin samun gwalagwalan fa'ida daga wajen malam. Malam Allah ya saka da alkhairi wa faqakumullahu ta'ala.
To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So muna ƙara godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya ƙaddara sadumu a wannan babban birni na Kano mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu akan dukkan abubuwan da za mu faɗa, ya kuma nisanta mu da kurakurai ko sirrai. Alhamdulillah, yau muna watan Safar. Malam Muktar, nawa ga wata yau? Yau 21 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 18 ko ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a garin Kano don tattaunawa kan matsalolin da suka zama wajibul waqt, abin da ya zama wajibi na zuwa na lokaci, domin daman shi abu a lokacin da yake faruwa, so idan ana buƙatar bayani a kansa to ya zama wajibi a bayani a kansa ɗin. Kamar yadda malamai suke cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Idan ba a manta ba, ko kuma 'yan uwa masu bibiya za su iya tunawa, sati uku da ta gabata akwai daura da ta gabata ko ta gudana a garin Daura. Aka gabatar da takarda da taken At-Tayyarul Madkhali Tanziratun wa Mumarasat. Abin da ya kawo wannan daura ɗin, ko kuma abin da ya sa aka buƙaci a yi magana kan wannan tayyar na al-Madkhali, saboda abin da Allah ya jarrabi ahlus sunna da shi a duniya ta yau, wanda a gaskiya a tarihin musulunci, musamman wanda ya shafi ahlus sunna, idan ka koma baya da wahala ka samu wata zahira irin wannan. Da yawa malamai suna cewa ba a taɓa jarrabar ahlus sunna da irin fitina ta cikin gida ba mai hatsarin gaske wajen rarraba kansu da sa na ƙasa ya ci mutuncin na sama, kamar wannan guguwa ta almadkhaliya ko almadakhila. Shi yasa duk inda masu da'awa suke suna ƙoƙarin su ga cewa sun yi rigakafi ga ɗaliban ilimi da matasa kada su fada cikin wannan tarko, musamman ana ɗana tarko da sunan salafiyanci da salafiya da bin magabata. To amma hakikanin gaskiya zaka ga cewa da'awa ce kawai, musamman a matsalolin da suka shahara da su, zaka same su ba su da alaka da salaf ko ta kusa ko ta nesa. A matsalolin da suka shahara da su suna da alaka da salaf a wasu matsalolin, amma matsalolin da suka zaɓa suka zama daidanuhu, to as-salafu bainana wa bainahu. Ga tarihin salaf nan a rubuce, ga maganganun su nan, nuhakimuhum ila salaf, za mu kai karansu zuwa ga salaf ɗin, sai mu ga abin da suke faɗa ya yi daidai da abin da salaf ɗin suke faɗa, abin da suke aikatawa ya yi daidai da abin da salaf ɗin suka aikata. Waccan takarda mun kira ta da suna at-tayyarul madkhali juzurun wa afkar, tushe da kuma afkar, irin tunaninsu. Da wannan takarda ta zaburar da wani cikin mabiyan wannan manhaji ɗin, ya ga cewa ba a kyauta musu ba, kuma ya yi abin da ya kira da suna raddi.
Amma hakikanin gaskiya abin bai cancanci a kira shi da raddi ba. Mutum ne dai kawai wanda yake ganin an taba shi, to ya kamata ya ce wani abu, ko da makama ko ba makama. Amma abin da ya a gaskiya ba dan 'yan uwa ɗaliban ilimi ba irin mu, to da bai kamata ma a bashi amsa. So shi sa muka ce to bari mu wannan shi kuma at-tayyarul madkhali tanzirat wa mumarasat. Wannan takaddar yar uwa ce ga wacce takaddar, lakin hadhihi akbaru min ukhtiha. Saboda haka duk wanda yake da takaddar farko to lallai tabbatar yana da takarda ta biyu. Kada ku raba ƴan uwan juna, ko baka ba ne? Kada a raba zumunci. Kuma tau'amani ƴan biyu ne. Duk wasu abubuwan da aka riƙe ake ganin cewa a matsayin hujja na rusa wancan takaddar, insha Allah akwai amsa gamsasshiya a cikin wannan takaddar. Kafin in fara, duk da lokaci ya ƙure, amma dai gaskiya tunda mun fara to fa sai mun gama, ko ba ka ba? Yawwa. Me yasa muke magana kan ƴan madakhila? Yaushe muka fara magana kan madakhila? Shekarun da yawa. Muna fata Allah ya sanya abin da muke dan Allah muke. Idan kana so ka fahimci tafiya tana da hatsari ko ba ta da hatsari, ka kalli natijar da take haifarwa. Natijar da take haifarwa da kuma wannan natijar maslaha ce ta waye. An gane ko? Yasa daga cikin istratejiyya na gano mai laifi, ko idan wani abu ya faru a gari aka rasa waye laifin, sai a ce to a kalli laifin nan da kyau, manil muntafi'u bihi, waye zai amfana da wannan abu? To aka ce wane akwai yiwuwar zai amfana, wane ma zai iya amfana, to akwai alamun wane yana da hannu a ciki. Almuntafi'u. To da'awar madakhila, manil muntafi'u biha, wa yake amfana da ita? Yau da gobe ta tabbatar da cewa da abin da muka gani da idanmu, muka ji da kunnuwanmu, dama mun ce wannan tanziratu wa mumarasat ko? Su mumarasar su a aikace fi ardil waqi, aikin madakhila maslaha ce ta shedan da ta duk wani makiyin Allah. Maslaha ce ta shedan, domin me shedan yake so kullum? Kullum shedan abin da yake so ya kora mutane daga malamai, ya raba mutane da malamai. Ba haka ba ne? Malamai na Allah wanda muke da yaƙinin cewa malamai ne na Allah na sunna, amma ƴan madakila suna so su rusa su ba tare da yaƙini ba. Dukanmu a matsayinmu na ɗalibai mun karanta ka'idar al-yaqin la yazulu bi shakk. Abin da ya tabbata da yaƙini ba za ka ruguza shi ba da shakka. So malaman namu na Najeriya da na ƙasashen waje muna da yaƙini cewa malamai ne na Allah, ko ba ka ba ne? Malamai ne na sunna. Su ma suka ruguza bid'a suka tabbatar da sunna. So wannan yaƙinin namu sai mu bashi saboda zunun auham na madakhila. Shi yasa wani malami Sheikh Bakar ya ce tasnifun nas ko baina zanni wal yaqin. To rusa malamai masala ce ta shedan. Sannan zaka ga dukkan wasu makiya Allah a duniya, duk yanda suka kai kololuwa ga yakar addinin musulunci, inda suka tabbatar da malami wanda yake kan wannan tafiya, zaka ga ba su taba shi, saboda da'awar shi maslaha ce gare su. Yasa a lokacin da ake kama malamai ake hana su sakat, su kuma malaman wannan tafiyar a lokacin da ake buɗe musu gidajen TV ma, kaga an buɗe gidan TV ga malami wanda harajin gidan TV kawai ba zai iya biya ba, amma buɗe mai akai, kuma ba a talla, ba zai ka ce a yana samun kuɗin talla. Awa 24 shi yake gudanar da harkokinsa. A lokacin da wasu malaman an garkame su, wasu malaman an hana su karatu gaba ɗaya, an ce su zauna ko huɗu ba ko nasiha ba a yadda su ba, amma su a lokacin ne ake buɗe musu gidajen TV, saboda maslahar natija da da'awa take haifarwa abu ne da zai ƙara tabbatar da zaluncin mai zalunci, da ɗagawar mai ɗagawa, kai da kafircin mai kafirci ma.
Isa ko gwamnati kafira ce tana lale marhaban da irin nazariyat na wannan tafiyar. Saboda kamun wannan tafiyar muna yakarta ne saboda muna ganin ta barazana ce ga al'umma musulmi duk inda suke. Wallahi duk wani ci gaba na musulmi, wallahi inda tafiyar nan ta yi ƙarfi to ba maganar ta. Mutane ne salbiyun bi kulli ma ta'anihi kalma, salbiyun, babu ruwansu da matsalolin al'umma, musabbitun, duk wani ɗan yunkuri da za a yi al'umma ta zama mai ƙarfi a tabbatar da addinin Allah a ban ƙasa, takunu kalimatullahi al-ulya, za ga suna yaƙar wannan abu. Shi yasa ana wani malami yana cewa idan tabasa alayka al-haqq wal batil fanzur aina taqa'u sihamu a'da'illah. Duk lokacin da ga gaskiya da ƙarya ta rudar da kai ka kasa ganewa, to kallon makiya Allah ina suka yi seti, ina suke harbi. To inda kaga makiya Allah sun yi taron dangi suna harbi, to akwai zaton gaskiya a gurin. To yanzu a duniya duk wani wanda makiya Allah suke yaƙa, za ga yan madakila su ma da su ake yaƙar gurin. Duk inda za ga an taru ana yaƙa, in dai makiya Allah sun yi a gurin, da munafikan duniya da arnan duniya da ilmaniyun makiya a shari'a, duk inda za ga suna yaƙa, to insha Allah sai ka same su fi khandaqin wahid tare da yan madakila. Saboda ka wajibi ne ki sani ce mai wajibul waqt. So wannan takarda za mu tattauna akan matsaloli ga sunan na rubuta su saboda lokaci, kowa zai karanta su. Matsala ta farko ya ce a Sheikh Rabi' fi mizanil ulama. Wani zai ce me yasa kuma Sheikh Rabi', me Sheikh Rabi' yayi? To Sheikh Rabi' dai malami ne, kuma insha Allah za mu iya bakin ƙoƙari mu ga cewa ba mu taba shi a matsayin shi na shakhsiyarsa ba. Za mu kiyaye mai mutuncin shi da darajarsa da tsufansa. Amma duk girman mutum da tsufansa, alhaqqu ahabbu ilaina minhu wal haqqu aqdamu minhu. Diyan da ka daɗe a duniya, gaskiya ta riga ka dadewa. So za mu zaro gaskiya da ta shafe shi ba tare da mun taba shi ba. Insha Allah za mu ƙoƙarin mu ga cewa mun kiyaye harshen mu daga taba wani mutum ko zagin sa. To amma daga cikin ma ta'allaqa bihi ko kuma ma ya ta'allaquna bi, domin shi wannan Sheikh Rabi' din kusan shine madogararsu wajen duk abin da suke yi na badda malamai da cin mutuncinsu, sukan jingina abin zuwa gare shi, kuma sukan miƙa wuya ga duk malaman da shi ma ya badda ya kura daga salafiya, sukan yadda da abin 100% kuma sukan ɗauki irin wa'annan salon da aka bi wajen badda malamai a ƙasashen Larabawa, su ma su zo su badda malamai na cikin gida. Bisa duk wanda zai magana kan wannan manhaji din, to dole sai ya yi magana kan wannan malami. Ina fata an gane. So abin da yasa za mu yi magana a kansa, a wacan takardar suna cewa wai an yi magana kan madakhilawa amma ba a kawo maganar wani malami ɗaya da ya soke shi ba. Ai ina ga wani ya ji wannan ko? Wai duk duniya ba malamin da ya soke shi, mu ne kawai, Nura Musa ne kawai duk duniya. Ka duba irin wannan. Ai ina ga la ajru ala hadha ko? Duk yadda na kai ga ganganci da ƙunar bakin wake, a ce duk duniya ba malamin sunna da ya taba malami, ni kadai in zo in taba shi. Ai da yanzu an rujimtu ko? Da yanzu an jefe ni. So to shine nake ce ma shi wannan bawan Allah, fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu akbaru aw a'zamu. In baka san cewa malaman sunna sun taba Sheikh Rabi ba, sun soki manhajin shi na rusau ba, babu gini, to wannan musiba ce kuma ka zo kana kare shi. Idan kuma ka sani ka ɓoye, ka fito kana hayaniya, to wannan kuma musibar ta fi girma, domin ka ɓoye abin da ka sani. Allah kiyaye. Abin da muke so mu tabbatar shine a manhaji na mu'amala da malamai da mu'amala da wanda suka yi kuskure, mafi yawancin malamai sun soki Sheikh Rabi, ko kuma in ce malamai da yawa, an ban ce mafi yawanci ba, malamai da yawa. Cikin malaman na akwai wanda malamansa ne, ko kuma suna tsabaka ta malamansa, akwai wanda kuma aqran nashi ne, sa'anninsa ne, akwai wanda kuma zaka iya cewa ko ɗalibansa ko kuma wanda suna ɗabaka na ɗalibansa. Kaga duk me ake nema kenan? Da sama da ƙasa da tsakiya da sun yi suka game da me? Game da hanyar wannan malami wajen mu'amala da kurakuran masu kuskure, kai da ma hanyar da yake bi wajen ya gano kuskure din. An gane ko?
Wani zubin ba magana kuskure ba ne, shin kuskuren ma kuskure ne? Ko a'a mutum ne ya faɗa ruwa kace ya tada ƙura. Mafi yawancin kurakuran zaga ruwa aka faɗa aka ce mutum ya tada ƙura. So shin wannan abin mu ne muka kirkiro? Haka nan muka wayi gari mu 'yan sururiya kamar da ake kira mu ko kuma mun yi gaba a ce ikhwan ko qutbiyya ila akhir hadhihi musammayat. Ko akwai malaman da kun yadda da su, mun yadda da su, su ma sun ce Sheikh Rabi bai daidai ba wajen hanyar da yake bi ya gano kuskure da kuma hukuncin da yake akan kuskuren. Abu biyu kenan ko? Hanyoyin da Sheikh Rabi yake bi ya gano wane yayi kuskure da kuma girman kuskuren da kuma hukuncin da yake daurawa akan mene, akan kuskuren. Malami na farko shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Amma haƙuri saboda lokaci ba za mu iya karanta wannan takaddar ba, sai dai mu bi ta ko? Yawwa, so kuma na san daman ba wa'azi ba ne, daura ce ko? Yawwa, so za mu bi ta a gurguje. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana cikin malamai mafiya shahara wanda sananne ne, wanda ya soki hanyar Sheikh Rabi wajen gane cewa wane ya kuskure da kuma hukuncin da yake ginawa akan kuskuren. Za mu iya kasa wannan sukar da Sheikh Rabi yayi, Sheikh Albani yayi kamar haka. Na farko, a cikin wani tattaunawa da aka yi da shi wanda sautin yana nan, yawwa, dan ka san su wayannan mutanen suna da wani usulubi, suna bani mamaki. Su duk abin da ba su sani ba to ƙarya ne. Duk abin da ba su sani ba za su ce ma ƙarya ne. So in ka an kawo musu kuma sai su fara ainihin dabaru na ko su ce su ma abin tawili. So wannan magana tana nan har yanzu da sautin Sheikh Albani yana tattaunawa da wani ɗalibi wanda yake cikin masu goyon bayan Sheikh Rabi. Sai yake cewa shi Sheikh Rabi inna fi kulli kutubihi ashidda mawjuda. Ce duk littattafansa na Sheikh Rabi, inji Sheikh Albani, tsanani akwai tsanani a littattafansa. So wannan maganar tana nan, duk da wani zai cewa to ai suka da tsanani kila ba zai iya zama tajrihi ba ko? Dan an cewa ne yana da tsanani. Wannan cewa yana da tsananin kawai ba zai iya zama tajrihi ba, domin akwai cikin malaman hadisi ko ana cewa da mutashaddid ne, su kuma yana nan a matsayin shi na arakan an shi zancensa. So wannan maganar haka take. Mujarradin suka da tsanani ba zai iya zama zargi ba, sai dai idan an sanya tsananin a gurin da bai dace ba, ko baka ba ne. In ka sa tsanani a inda ya dace to wannan maqbulan. So amma abin da muka sani, muka ji malaman hadisi suna faɗa, suna cewa mai tsanani idan farada bil jarh ko to la yuqbalu qawluhu hatta yusma' madha qala ghayruhu. Idan malami mai tsanani ya kaɗaita da sukar wani shi kadai, to ba za a yi gaggawar an san maganarsa ba sai an ji mai sauran malaman suka ce ko. Mu duba shafi na 5 ga ibabu magana Imam Az-Zahabi yake ce idza wathaqa Abu Hatim rajulan fatamassak bihi bi qawlihi ko fa innahu la yuwathiqu illa rajulan sahih al-hadith, wa idza layyana rajulan aw qala fihi la yuhtajju bihi fatawaqqaf hatta tara ma qala ghayruhu fihi, fa in wathaqahu ahadun fala tabni ala tajrihi Abi Hatim fa innahu muta'annitun fi rijal. Yace idan Abu Hatim ya wathaka wani, to ka riƙe magana shi, domin shi ba kowa ke sha a gurinsa ba ko da wahala ga ya wathaka wanda bai cancanta a wathaka ba saboda yana da tsanani. Amma idan layyana rajulan, idan ya dan layyana wani, ya dan da'afa shi, nuna yana da rauni, to kada ka kafa hujja da magana shi shi kadai, sai ka ga sauran malamai me suka ce. Idan ka samu wani malami ya saba masa, to kada ka gina hukunci akan tajrihi na Abi Hatim, domin shi yana da tsanani, muta'annit ne. An gane ko? So kaga ashe idan da muna son abin bishi a natse cikin hankali da ilimi, to bai kamata mu yadda da malaman da zaka samu Rabi, Sheikh Rabi shine kadai ya taba su ba, a lokacin da kuma wasu malaman wanda suke ko dai suna gaba da shi ko suna sa'annin shi sun san mutanen ba su taba su ba ko ma sun yabe su, ko ba ka ba ne akan wannan ka'idar. So amma su wayannan mutanen ba su ta'amuli da tu'unat na Sheikh Rabi ba wannan ta'amuli. Na san wani zai iya cewa ai ba Sheikh Rabi ba ne kadai ke badda a mutane da sauransu.
Duk malamin da ka kawo za su ce to ai banda Sheikh Rabi akwai wani, akwai wani. A ka'ida duk wanda yake za mu iya lissafa shi cikin muridi, amin afuwa kalmar muridi ko akwai malaman da dukkan su muridai ne na Sheikh Rabi, bi ma'ana ba sa iya saba mai. To su wannan ko sun kai su 100, to za mu ɗauke su a matsayin mutum ɗaya ne har yanzu, ko ba ka bane? Domin muqallid ba a kafa hujja da shi, shi bai da wani istiqlaliya, kawai da Sheikh Rabi ya ce kaza shikenan. Saboda haka bar mu kawo misalai wanda Sheikh Rabi ya kafa. Shi wannan matashi sai yake ce ma Sheikh Albani, to ina wayan shidda tsananin da aka ce akwai, ina yake, ina yake? A karanta mana littafin Sheikh Rabi din ma mu ga tsananin. So mun kawo wannan magana can ƙasa, yace fa nahnu nuridu nara shidda aina hiya, muna so mu ga tsananin. Shi mai tambaye kenan. Ga littafin Sheikh Rabi Adwa Islamiyya ko ala aqidati Sheikh Sayyid Qutb wa fikrihi. To sai ya karanto maganar da ainihin Sayyid Qutb yayi, amma bi ikhtisar wajen da ya siffanta al-mujtama da cewa mujtama ne jahili. To sai Sheikh Rabi ya ta'aliki akan wannan cewa wa hadha fihi israruhu ala ramy al-mujtama'at al-islamiyya kulliha bi annaha jahiliya ay kafira. Ita wannan ya nuna yanda Sheikh Ibn Sayyid yake nacewa wajen jifar al'ummar musulmi da cewa dukkan su mujtama'at ne jahiliya, ma'ana sun zama kafirai. To sai Sheikh Rabi, Sheikh Albani ke cewa hadha mushidda, yanzu nan ba tsanani bane. Mai tambaye ke cewa wani shidda, ina tsananin yake? Sai malam yace da yace kafira, sai yake cewa anta ta'rif fil hadisi sahih innaka fika jahiliya ko? Sheikh Albani ke cewa ka san cewa akwai hadisi ingantacce da manzo Allah yake siffanta wani sahabin sa Abu Dharr ne ina ganin, ke cewa tattare da kai akwai jahiliya. Yace hal hadha ma'anahu annahu kafir, yana nufin kafiri? Yace la. Sai Sheikh Albani ke cewa fa idza Sayyid Qutb wasafa mujtama'ahu bi annahu mujtama'un jahili, min ayna lana an nufassira wa an nansiba ilayhi annahu yukaffiru hadha al-mujtama'? Sai ce idan an samu Sayyid Qutb ya siffanta mujtama na cewa jahili ne, to ina muka samu damar da za mu ainihin siffanta cewa wannan ya kafirta su? So wannan misali na farko kenan. Misali na biyu yana da ɗan tsawo, shine muka ce taqti'atu shaykh lahu fi istikraj al-kufr al-bawah min al-kalam as-salim. Yanda ainihin Sheikh Albani ya kuskurantar da Sheikh Rabi, yanda ya kwakulo kafirci a cikin maganar da shi Albani a gurinsa magana ce mi'a wa fil mi'a salima. Wani daga cikin wanda yake zaune da Sheikh Albani, wannan magana tana nan cikin mufarraga a cikin Silsilatul Huda wan Nur na Sheikh Albani, sannan kuma Maktaba Shamila ma cikin durus na Sheikh Albani sun yi tafirginta. Shi wannan da yake zaune tare da shi, mu duba shafi na 7 ko na 5 ne, yake ce mai faqad, yake cewa faqad qala ahlul ikhwa lish-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ana adhkuruk ya shaykhana bil munasaba nafs hadha al-kalam kayfa hamalahu ba'd ikhwanina al-afadil ala mahmalin sayyi ولعلكم تسددونني فيما أقول. Sai kawo magana Sayyid, yace yaqulu Sayyid fi ba'd kutubihi inna ibadat al-asnam allati da'a Ibrahim alayhi salam rabbahu an yujannibahu huwa wa banihi iyaha la tatamathalu faqat fi tilka as-suwar as-sadhaja allati kana yuzawiluha al-arabu fi jahiliyatihim aw allati kanat tuzawiluha shatta al-wathaniyat fi suwarin shatta mujassama aw fi ahjar aw ashjar aw hayawan aw tayr aw najm أو نار أو أرواح أو أشباه. إن هذه الصورة الساذجة كلها لا تستغرق صور الشرك بالله ولا تستغرق كل صور العبادة للأصنام من دون الله. والوقوف بمدلول الشرك عند هذه الصورة الساذجة يمنعنا من رؤية صور الشرك الأخرى التي لا نهاية لها. مثلا a takaice abinda magana sai ta kunsa shine abinda ke ce ma shirka ba a takaita shi akan bautar gumaka kawai. Mu ce shirka kawai shine bautar gumaka. Yace a ma'anar shirka ta shafi wasu ma'anoni wanda ba su takaita akan bautar mene gumaka ba. Asalin gumaka an bauta musu ne saboda biyayya ga wani wanda ba Allah ba, ko kuma saboda siffanta Allah da siffar da Allah subhanahu wataala ba haka yake ba. Domin shirka tana koma ko dai siffanta Allah da sifofin bayi, ko sifar bayi da sifofin mene Allah, ko dai ka ɗauko siffar Allah ka ba bawa sai ka kira shi, ko kuma ka ba Allah siffar bayi ka gane cewa ba ka fahimci cewa ba za ka kira shi ba sai ka kira wani. Ko kuma shirka ta ta'a, ya zama kana bin wani kamar yadda kake bin Allah, ko shirka ta biyayya ta soyayya, kana son wani kamar yadda kake menan kake son Allah. Sai ke cewa shirka bai takaita kawai ga sujada ga gunki ba ko bauta ma gunki. Za a sa mutumin da bai taba bauta ma gunki ba amma mushriki ne. Wa min nasu mai takhudhu min dunillahi andada yuhibbunahum, kaga shirkul mahabba kenan. To sai ce wannan shine maganar Sayyid Qutb. Sai aka tambaye Sheikh Albani, wannan maganar akwai kuskure a ciki? Sai ce la yujid shay'un alal kalam, huwa kalamun salim. Ce wannan magana ce salim 100%. Har Sheikh Albani ya kawo mana tafsirin Allah, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Ya kawo kissa ta mene, ta Adi bin Hatim at-Ta'i ko a lokacin yana gurin yace ba manzo Allah ai ba mu bauta musu. Shi me ya fahimci bauta kaman sujada da ruku'i, bautar gumaka. Sai manzo Allah ce a ba sa halatta muku abinda Allah ya haramta ku bi su, suna yi. Sai ce to ai zaka ibadatu, wannan shine bautar. Sheikh Albani ya ƙarfafa zancen Sayyid Qutb da wannan ayar da kuma tafsirin da manzo Allah ya ma ma'anan ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. To sai yake cewa kaga wannan maganar gata an karanta ta ko? Duk Sheikh Albani yana ganin kalamun ne salim, babu wani magana a ciki. To amma bari ku ji shi abinda shi malam Sheikh Rabi ya ciro daga cikin wannan maganar da Albani ke ganin ta salim ne. Sai ya ce allaka akhun fadil, sai kira shi da akhun fadil ko a cikin littafin shi Adwa Islamiyya a shafi na 117. Bayan ya kawo wannan magana ta Sayyid Qutb, sai ce wannan magana ta ƙunshi awwalan tahwinun min da'watil anbiya. A cikin wannan magana ta Sayyid Qutb akwai raini ga da'awar annabawa, ya raina da'awar annabawa allati rakkazat ala ibadatil asnami wal awthan. Domin annabawa sun takaita, sun rakkaza, sun bada muhimmanci wajen yaƙar bautar gumaka. Shi kuma Sayyid Qutb ya zo ya ce bautar gumaka ba shi kadai bane shirka, saboda ka ya raina da'awar annabawa. Kun ga istinbadi ko? To sai ya tambayi Sheikh Albani, yanzu dan Allah akwai wannan, hal fi hadha tahwin? Sai Sheikh ya ce la, babu. An gane ko? Sai ya ce to ga kuma tariki na biyu da yi, fihi sarfu du'ati an a'zami wa akbari anwa'il kufri wa shirk. A cikin wannan magana ta Sayyid Qutb akwai karkatar da masu da'awa daga barin mafi girman, mafi nau'in kafirci da shirka alladhi harabahu kullu al-anbiya. Sai aka tambaye Sheikh Albani, hal fi hadha al-kalam sarfun? Ashek yace la yujad. Yace sa'il yace kuma shi Sheikh Rabi yace fihi khaltun baina qadaya shirki al-akbar wal asghar wa baina qadaya al-ma'asi saghiriha wa kabiriha. A cikin wannan magana ta Sayyid akwai yamutsawa tsakanin kadiyoyi na babbar shirka da karamar shirka da kuma sako ƙarami ko babba. Sai aka tambaye Sheikh Albani, dan Allah ka fahimci wannan a ciki? Take ce wallahi ni ban fahimci wannan ba. An gane ko? Sai aka magana ta biyu ta Sayyid Qutb, innal i'tiqada, yace innal i'tiqada bil uluhiyya al wahida qa'idatun limanhaji hayatin mutakamil wa laysa mujarradu aqida mustakinna fi ad-dama'ir wa hudud al aqida ab'ada kathiran min mujarrad al i'tiqad sakin. Abinda sai yake cewa a takeice shi aqida ba wani abu ne da yaje ya ɓoye a zuciya ba tare da ya bayyana a gabbai ba. Aqida manhaju hayatin ne mutakamil. Al-i'tiqadu sahih itba'uhu amalun sahih. Mana in dai kana da ingantaccen aqida to dole zama ita ce take baka tsarin yadda zaka rayu. Gaba ɗaya rayuwa ana gina ta akan aqida. Wannan maganar aka tambaye shi Albani, wannan magana ingantacciya ce? Yace ingantacciya ce. To shi kuma al-akhul fadil me yace? Yace wannan maganar da yace ha aqida manhaju hayatin mutakamil, yace fa musallam, eh wannan mun yadda haka ne. Sheikh yace to alhamdulillah, inji Sheikh Albani. To amma sai ya ƙara cewa wa amma anna hududal aqida tattasi'u wa tatarama hatta tatanawalu kull janibin min jawanib al-haya, sai ce fa hadha lam yadulla alayhi kitabun wala sunna wala qalahu ulama'ul islam. Wai ka zo ka ce aqida tana da faɗi, tana saƙon kowa har ta shafi dukkan ɓangaren rayuwarka, akwai aqida a ciki. To malai yace gaskiya wannan maganar babu Qur'ani ko hadisi ko maganar malamai da yake goyon bayan sa. Mana aqida ba kawai na take shiga ba kenan ko? Inji shi malam Sheikh Rabi' kenan. Sai Sheikh Albani yace hadha rajulun satih.
Lalle wannan mutum ne satai. Allah, me satai da Hausa ne? Wanda ke bin abu sama sama ko laysa indahu ta'ammuq, bai da zurfin fahimta. Ya zaka ce wai aqida, a ce mutum ya ce aqida ta shafi komai na rayuwa? Yanzu bari in ba da misali. Idan mace ta sa hijabi, wannan ai aiki ne ko? Amma yana da alaka aqida ko bai da ita? Aqidar da take da shi cewa ita ba abin da ta ga dama take yi ba, ita tana bin abin da Allah ya ce ne, abin da Allah ya ce shine daidai, duk abin da wani ya gani kuskure, duk wani ba aqida ba ne. Kaga cewa abin da Allah ya ce kai wajibi ne kai, kuma ko da duk duniya sun saba ma, abin da Allah ya ce afa ghayrullahi abtaghi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Ashe duk abin da zaka yana da alaka da aqida. To sai ce wai wannan ma dalla alaihi la kitabun wala sunna wala qalahu ulama'ul islam. Kaga alfazza ne kenan ko? A kawo wani magana za a furgita ka ce lalle wannan ba ƙaramin dan bid'a ba ne. Sai ce eh jara'a. Albani ce hadha rajulun satahi. Wai ya ce, sai ya ce ga dai taliki na biyu, fa hadha min shududati Sayyid Qutb li yuwassi'a bihi da'irat at-takfir liman yukhalifu manhajahu. Wannan yayi shi ne ya ce aqida tana shiga komai, to yayi ne dan ya faɗaɗa da'ira ta kafirta wanda ya saba manhajinsa. Sai mai tambaya ce ya Sheikh, ala tarawna anna hadha ilzamun bima la yalzam? A Sheikh, na'am wala shak. Sai yake cewa ma arafna zalika anhu. Sheikh Albani yake cewa ni dai ban san wannan game da Sayyid Qutb cewa yana kafirta duk wanda ya saba manhajinsa. Sai shi mai tambaya yake cewa wannan magana sai yake yi, ni na ga irinta, Ibn al-Qayyim ya taba yin irinta cikin I'lamul Muwaqqi'in, inda ke magana cewa aqida tana shiga kaza, tana shiga kaza, tana shiga kaza, duk wata komai na rayuwarka. Ina ga duk wanda ya karanta muqaddima ta al-aqidatu tahawiyya ko zai ce ma musulunci gaba ɗaya tauhidi ne. Fatiha, Qur'ani gaba ɗayan shi tauhidi ne. Ko dai ad-da'watu ila at-tauhid, ko bayanu ma yunaqid at-tauhid, ko bayanu alladhina taraku at-tauhid, hatta kisas da ake bayarwa da tarihi dukkan shi tauhidi ne. Ko dai baka labarin asalin tauhidin da yadda tauhidin yake, ko kuma kishiyar tauhidin, ko kuma sakamakon wanda suka bar mene tauhidin, ko kuma sakamakon wanda suka riƙe tauhidin, ko kuma mukammilatu tauhid. Shine dukkan abin da zai zo ana gina shi ne akan miƙa wuya da kai ko? Sai da ka miƙa wuya ga Allah sannan za a ce yi kaza, yi kaza, bina'an akan cewa ka yarda cewa Allah shi yake sa doka, sai a ce to yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. So shine ma shi mai ta'alikin yake cewa fal haqiqa annahum utu min jihati annahum yufassiruna kalam al-akharin ma anna ikhwanahum fil aqida wal manhaj wa bi khassatan min amthalikum wa amthali samahati ash-shaykh Abdul Aziz wa ghayrihi tarawna anna hadha al-amr la yahtamilu mithla hadhihi al-umur allati hammalu kalam an-nas alaiha. Sai ke cewa mafi yawancin matsalar su sukan ƙoƙarin su fassara maganar mutum yanda suke so ne, ko baka ba ne? Kuma da su sun ce la yuhmalu al-mujmal ala madha ala al-mufassal. Kai naka kenan, amma kai za su iya ma tafsiri, amma kai in kai magana ba za ka fassara ta a wani gurin ba. In kai magana mai kunnan me ake ce mata, mai harshen damo ko, to kai ba za ka iya zuwa wani guri ka ce ga abin da nake nufi. Sun ce wai la yuhmalu al-mujmal ala al-mufassal illa fi kalam al-ma'sum ko? Amma kai idan kai magana su za su zo su ba su fassarar da suke so, kuma dole ka yadda. In ba haka ba fa anta lasta salafi. Allah ya sauke. So sai nan ta'aliki da aka yi cewa to kaga dai Sheikh Albani wanda muna kyautata zato ya fi Sheikh Rabi ilimi, ya fi shi tsoron Allah, muna kyautata zaton haka, wallahu a'lam ko. Kaga yanda yake sukar wannan hanya ta addaqtu ala nas hatta yatawalladu minhu akhta'an kabira, yanda ake takura nasi a matse shi sai ya fito da manya-manyan kurakurai ko ya ki ko ya so. To kaji ya siffanta Sheikh innahu satahi wa mutashaddidun, ko baka ba ne? Wayannan sifofin guda biyu alal aqalla, wanda idan ka ɗauki dukkan abubuwan da wannan malami ke bayani, natijar shine isqatu rumuz da'wa, ai watsi da manya-manyan malamai da suka ba musulunci kariya, suka kira zuwa ga sunna da addinin Allah saboda wayannan hukunce-hukuncen. Alhali kuma ga muhaddisul asr wasafa hadha ar-rajul bi annahu hadha ash-shaykh bi annahu satahiyyun wa mutashaddid. Alal aqalla bi kamata a ce mu dogara da maganganun wannan malamin shi kadai wajen sanin wane ne Ahlus sunna, wane ne dan bid'a. Ina fata an gane wannan ga wanda yake girmama hankalinsa. Amma wanda yake girmama hankalinsa to zai ɗauki wannan hukunce-hukuncen a matsayin musallamat la ta laysa qabila lin niqash. Daga ciki Kamun gama da Sheikh Albani, abu na uku, Sheikh Albani ya ɗauki saɓani, shine salisan ko itibaru Sheikh anna al-khilafa bayna Sheikh Rabi wa ghayrihi min ulama'i sunna khusuma fi masail far'iyya. Wannan ma muhim jiddan. Wallahi mutanen da sun yadda cewa duk saban da ke tsakaninsu da Ahlus sunna saɓani ne na ijtihadi, su ce duk mun yi kuskure amma dai mu Ahlus sunna ne, wala da ba a tada kura ba ko sai mu ce to Allah ya gafarta mana, ko ba ka ba ne? Amma cewa suke aqida ce, manhaji ne. Mutum ya kawo ma shirme ya ce kuma wai shine manhaji, kuma baka yadda da wannan shirman ba to anta lasta salafi, ya kore ka da cin salafiya, kana ji kana Allah sauƙi. So ya za mu yi? Kaga dole a bayani ko? Duk da mu yanzu Allah na tuba dan ka ce mana anta lasta salafi, lasta kaza, lasta kaza. So alhamdulillah dai Allah shi ne yake mu bayan shi hukunci, ko baka ba ne? Yawa, ila dayyani yawm ad-din namdi wa inda Allah tajtami'u al-khusum. To Sheikh Albani inda za mu ɗauki magana shi ya ce saɓani ne fi masail fi far'iyya. Kaga da za mu ɗauke shi haka da sun huta mu mun huta, ko baka ba ne? Ga abin da yake cewa qala Sheikh Albani fil ashrita al mutafarriqa, ga lamba sharadin nan yake cewa ansahu shababa alla yakunu ma'a Sheikh Rabi fi khilafihi ma'a Safar, Sheikh Safar ko wa Salman, la yakunu ma'a Rabi fi khilafihi ma'a Safar wa Salman wala ma'ahuma. Yace wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum rabbukum, fala takun ma'a Safar wala ma'a Salman wala ma'a al-Umar ولا تكن عليهم مع الدكتور ربيع ولا مع غيره ممن هم في خصام مبين اليوم في بعض المسائل التي تعتبر مسائل فرعية. Da Allah wannan ba an huta ba, mu ɗauke shi masu ne da gaskiya ko, amma dai masail far'iyya ne. Wato mutanen nan suna da khalq ne al'ajib, ya mutsa tsakanin matsaloli, ba su da abin da ke cewa tasniful masail, su komai yanzu aqida ne. Za mu zo mu ji yanda ake cewa a ƙaurace ma mutane in ba su yarda da hukuncin da aka yi akan wani ba, a ba su sati biyu. Ban san inda aka samu cewa in mutum ya laifi ba sati biyu ake bashi. Mu da musu an ce hatta ta tsula shamsa min magharibi hako. To amma shi Sheikh za mu zo yana na ciki ya ce wasu ne aka tambaye shi ya ce a bashi sati biyu, in sun tuba to in ba haka ba kuma fala karama, a kaurace musu. Saboda komai su a gurin su aqida wa manhaj. To kaga malami na ɗaya wannan magana suna nan, mun kawo lambobi inda aka samu har yanzu suna nan. Wani zubin wani wata magana sauti ce ta mafi yawanci su ma sauti ne. To kaga ashe mu ma ba mu ka kashe zomun ba ko, yanzu haka yitowa muke. So duk wanda ya tashi raddi mu za mu kauce ne. Wannan maganar in za ka yi raddi da su dai ka yi Sheikh Nasiruddin Albani raddi, amma dai mu haka yitowa muka. Na biyu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah ko, to shi ma yayi raddi iri biyu. Raddi na farko ya rubuta littafi ya ce mai rifkan bi ahli sunna ko ahli sunna ne ina ga, ko kuma rifkan ahli sunna bi ahli sunna, sai zama ya ahli sunna kenan. Kaga shi ma daga sunan littafin yana cewa wata rigima ce ta ahli sunna ko, da tsakanin ahli sunna da ahli sunna, ba rigima bace tsakanin yan bid'a da ahli sunna. To amma suka ce wannan littafin duk da bai kiran sunan kowa ba, suka ce wannan littafin shi ma matsala ne. Akwai malamin da ya ce wannan littafin duk mai raba shi dan bid'a ne, duk mai watsa wannan dan bid'a, yan bid'a da hizbin su suke raba wannan littafin ko karanta shi. So shi kuma malamin da ya rubuta fa ka ce a shi dai ba a bar da shi ba. Kai da ka karanta littafin ko ka yada kai dan bid'a ne, amma wanda ya raba yayi littafin shi yana da uzuri. Yana nan Sheikh Yahya Najmi ko Allah ji kansa, shi ya wannan magana, ya dan rubuta wata sako ya ce wannan littafin yan bid'a kawai ya burge, saboda hidima ce ga yan bid'a. Duk da bai kira sunan kowa ba fa, cewa ya ku Ahlus sunna da Allah ku bi juna da a sassauta mu juna ko, suka ce a wannan ba magana Ahlus sunna, yan bid'a kake taimako. To a cikin darasin sa na sharhu annabi 40 an-nawawiyya, shi ma ya fito fili ya nuna cewa fitinar da take faruwa a cikin duniyar Ahlus sunna, Sheikh Rabi yana da nasibul asad a ciki. Shi yana ganin ma shine sababin. Gashi nan ka duba kaset na 18, bayan mai tambaya cewa an ce ka soki Sheikh Rabi, ce a bai soke shi ba, yake cewa Sheikh Rabi min al-mushtaghilin bil ilmi fi hadha az-zaman wa lahu juhudun azima fi al-ishtighal bis sunnah wa kadhalika at-ta'lif, ولكنه في الآونة الأخيرة انشغل بأمور ما كان له أن ينشغل بها، وكان ينبغي له أن يشتغل بما كان عليه أولا من الجد والاجتهاد في الكتابة المفيدة، وفي الآونة الأخيرة حصلت منه بعض أمور لا نوافقه عليها. وقال أيضا: ونحن نخالفه في بعض الأمور التي حصلت لا سيما في هذا الزمان مما حصل من الفتنة التي انتشرت وعمت، وصار طلاب العلم يتهاجرون ويتنازعون ويتخاصمون بسبب ما جرى بينه وبين غيره، حيث انقسم الناس إلى قسمين وعمت الفتنة وطمت، وكان عليه وعلى غيره أن يتركوا الاستمرار في هذا الذي حصلت به ماذا؟ الفتنة. Kaga wannan larabcin ko ya ji ko? Yanzu Sheikh Abdul Muhsin ya tabbatar da cewa abin da Sheikh Rabi yayi shi ya kawo fitina tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ya kamata su tuba su daina, su koma su ci gaba da ƙoƙari da aka san su da shi na rubutu cikin ilimi mai amfani. So kuma gaskiya malam yayi gaskiya, domin in ka bibi tarihin wannan fitina zaka samu Sheikh Rabi huwa tarful mutakarrir, shine abokin rigiman da yake maimaituwa, amma sauran ɓangaren yana mene, ana samun sabon fuskoki. أولا تسمع أن هناك خلافا وخصومة بين الشيخ ربيع والشيخ عبد الرحمن عبد الخالق، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ عدنان العرعور، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ المغراوي، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ أبي الحسن المعربي، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ فالح الحربي، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ يحيى الحجوري، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ عبد اللطيف باشميل، ثم بين الشيخ ربيع والشيخ علي الحلبي، وأخيرا وليس آخرا بين الشيخ ربيع وبين الشيخ محمد ابن هادي المدخلي. Koyaushe shine almasrah din kullun fuskar tana fuskowa a cikin rigimar, amma ana samun abin, amma saboda rashin adalci sai ka ji suna cewa fitnatu Abil Hasan. Shi Abil Hasan sau nawa ya fito a fitina? Sau ɗaya fito ba, amma su ce fitnatu Abil Hasan ko fitnatul Magarawi ko malam. To wannan adalci ne wanda kullun da shi ake rigima, baka ce shi ne sahibul fitina ba sai wanda aka rigima da shi sau ɗaya, har abin ya kai kan akhassu atba'ihi ko kamar yadda sha'iri ke cewa ahyanan ala Bakrin akhina idza ma lam najid illa akhana ko. To wannan shine manhajin wannan. Idan aka rasa wanda za a bar da asiya da kuma a lalabacin gida, waye kuma yake ganin za a fara da shi? Abin da ke faruwa kenan. So shi fa Sheikh Abdul, shi Sheikh Muhammad bin Hadi fa shine wanda ake ganin majalisar shura al-arba kenan ake kiransu manya manya a cikin manhajin. Da shi Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, sai Ubaidul Jabiri kuma nan, sai Abdullahi al-Bukhari, sai Muhammad bin Hadi. Wannan shine tabaka mafi ƙololuwa a cikin manhajin kenan. In aka ɗauki karar na bar da aka a wannan majalisin to ka tafi kenan. Wallahi kana gani abin kamar dariya ko, wallahi abin da ke faruwa ke. Domin akan kai kusumat gidan Sheikh Rabi a zauna a tattauna, in dai karar ya fito marsum cewa fulan khalas, to ka tafi, sai in ka zo ka tuba a nan wannan fadar. Zaka ga abin kaman ba kaman tatsuniya ne. Ka dinga da bata lokacin ka wani zubin ka ga me yake faruwa a cikin rigingimu su na cikin gida. Zaka sha dariya da kuka. Zaka ga almudhikat almubkiyat, sannan kuma ce hadha huwa manhajus salaf. Wannan wasan kwaikwayon. So sai kuma wa? Sai a Sheikh Al-Allama Bakar Abu Zaid. Shi ma ya ce yana da ta cewa game da manhajin Sheikh Rabi, game da uslubinsa na ce wajen fito da kuskure ko baka ba ne, da hukunci akan mene kuskuren, da gano kuskure. Shi ma ya ce gaskiya akwai ta cewa Sheikh Rabi yana da al'ada in ya rubuta littafi yakan ƙoƙarin ya ga ya tuttura wa malamai su mai takrizi don ƙoƙarin tallata kasuwar littafin cewa abin da ya faɗa dai ne. Kuma wani zubin gaskiya wasu malaman ba sa karantawa. Na gani da kaina akwai littafin da ya tura ma Sheikh Abdulaziz bin Baz, ya ce littafin nan ni ban samu na karanta shi ba, amma wani ya karanta ya ce bin ba matsala, saboda ka za a abin nan, alhamdulillah alhamdulillah. Littafin shi na manhaji, ina ga manhaju ahli sunna ban manta ba, fi naqdir rijal wa kutubi. So ba laifi ba ne neman takrizi din. So da ya rubuta littafin shi Adwa Islamiyya, sai ya tura ma Sheikh Bakar, yana neman ya samu takrizi. So kuma fajaratir riyahu bima la tashtahi as-sufun. Sai raddin da Bakar yayi bai yi daɗi ba, har ya ɗauki raddin a matsayin qadhifa ila ahli sunna. Me qadhifa jama'a? Burnet ko me za a ce me? Mizat ko? Kamar wani harbi aka harbo, wai amma mutum ɗaya nasiha sai ya ce wai ahli sunna aka ma. Dama ya ce yana da qadhifata ne ko? Qadhifatul ula la jadida fi ahkami salat, ya ce wannan qadhifa wanda da ahli sunna kake. Qadhifa ta biyu ya ce tasnifun nas baina zanni wal yaqin, shi ma ce wannan qadhifa ce ila ahli sunna. To wannan ma nasihar da Bakar yi, wanda sunan shi al-Khitab az-Zahabi, an ce tasarruf aka samu, shi Sheikh Bakar bai ba da dama a buga shi ba, amma dai ya rubuta wannan din. Kwanan nan na karanta Cewa an tambaye shi game da wannan khitab ɗin, yace tabbas na rubuta shi kuma ban so aka buga shi ba, amma haka bai bata min rai ba. Lam amur bihi wa lam yasuni, ban ce a buga ba amma kuma ban ji haushi ba, domin gaskiya ne a ciki. Saboda haka yace magana gata na kawo ta a ƙasa tana da yawa, za a iya karantawa, amma dai dole mu dan karanto mu tsakuro wani abu. Dole mu dan tsakuro wani abu, ayi haƙuri. Bayan yayi mai sallama ya ce fadilatul akh ash-shaykh Rabi' bin Hadi al-Madkhali al-Muwaqqar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace fa ushir ila ragabatikum qira'at al-kitab al-muraffaq adwa islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb fikri. Yau yace to naga buƙatar da kuke cewa mu karanta wannan littafi, mu ga cewa akwai wasu mulahazozi a cikin littattafan wanda suke taqdi ala hadha al-mashru' fa yutwa wa la yurwa, wanda za su hukunci na gaba ɗaya akan wannan mashru'in, yace a nan nade shi ba za a ruwaito shi ba, ko kurakuran da suke ciki mulahazat din za a iya gyara su, fa yatarashahu al-kitab ba'd al-taba. Mana kurakuran da suke ciki ko mulahazat din za a iya gyara su a buga littafin ko kuwa. To sai yake cewa da ya karanta safaha ta fihras al-mawdu'at sai ce fa wajadtu anawina qad jama'at fi Sayyid Qutb rahimahullah usul al-kufr wal ilhadi waz zandaqa. Sai naga wannan faharis din littafin ta tattaro da duk wani asalin kafirci da na ilhadi da zandikanci ga Sayyid Qutb. Gashi nan an ce alqawl bi wahdatil wujud, alqawl bi khalqi al-Qur'an, yujawwizu li ghayri Allah an yusharri, غلوه في تعظيم صفات الله، لا يقبل الأحاديث المتواترة، يشكك في أمور العقيدة التي يجب إلى آخر. Yace zuwa ƙarshen dai al'anawin allati taksha'irru minha al-julud al-mu'minin. Yace sai ne bakin ciki tsakanin wannan kafircin da batar da ke cikin littafan Sayyid Qutb da kuma yadda littafan suka yaɗu, malamai da ɗaliban ilimi suna amfanuwa da su. Yace hatta anta fi ba'd ma katabta, ce kai karan kanka cikin littattafanka ka nakalto daga Sayyid Qutb. So amma duk wannan kafircin malaman musulunci ba su san shi ba. Akwai wani malami da muka zauna da shi a Kaduna, aka nuna mai cewa ga wasu littattafai na Sayyid Qutb, Wizaratul Ma'arif ta Saudiya take buga su, shekara 40 ana buga littattafan. Sai ce a ai wannan ba matsala bane, ba mamaki ban sani bane lokacin. A yake buga misali, ai taba tambayar Sheikh Abubakar Gumi, akwai yan Shi'a a Najeriya? Ya ce a ba yan Shi'a, kuma akwai yan Shi'a. Kaga kuskure ne. So kuskure suka yi ta bugawa kafirci, ko ba ka bane? Shekara 40 ana buga kafirci. Sai ina ga dan wane Dr. Umar Mansur yake cewa malam wannan malami ɗaya ne zai iya kuskure ko, amma ce wizara malami ɗaya ne, malami ɗaya ne a wizara, daula ce ba take buga littafin da kanta, ko ba ka bane? Shekara 40 tana buga littafin. Ka san akwai kurakuran da za a iya cewa ƙar yakhfa ala ba'din nas ko, amma wannan al-kufrul bawah irin wannan ai ba abu bane da za a ce wai daula gaba ɗaya ce bata san da shi ba sai bayan shekara 40. So shi ma abin da Bakar ya faɗa kenan, yace baƙin ciki ya kama ni, ya kai aka ta buga wannan kafircin, malamai suna ta karanta littattafan nan kuma yastafiduna minha hatta anta fi ba'd kutubik. Zace kai lalle mun yi sakaci in haka ne, gaskiya mun yi ma al'umma laifi da muka bari aka buga littattafan nan, mu da kuɗin mu ma wani zubin yuza umajjana wala yuba. To bari in koma, yace da ban cika karanta littattafan sai ba, amma na san lalle yana da rawaci wajen kutab da malamai suna yawan kafa abun da shi. Sai ce sai na koma na ce to bari in karanta, yace in ga ina wannan kafircin yake. Yace akastu bil mutabaqa bayna al unwan wal mawdu fa wajadtu al khabara yukadhibuhu al khabar. Ina komawa abubuwan da aka faɗa sai na samu labari yana ƙaryata junansa. Wa nihayatuha bil jumla anawin istifzaziyya tajdibu al qari al adi ila waqiyati fi sayyid. A ƙarshe dai ya ta abin nan ya kawo ya gare misalin da dama wanda ya kawo, wanda saboda lokaci a taƙaice ne ya rusa littafin. Yace wannan littafin gaba ɗaya bai kamata a buga shi ba, domin ba abin da littafin nan zai haifar sai koya wa matasa alwaqi'a. Yake cewa hadha alkitab yunashitu alhizbiyya aljadida allati unshi'at fi nufus ash-shabiba junuh al-fikr bit-tahrim taratan. Wannan littafin aka buga shi to zai nisha zai zaburar da ainihin kungiyanci irin wanda ba a so din a zuciyar matasa, da kuma ainihin karkata zuwa ga tunanin ainihin cewa abu kaza haram ne, wani bai iya ba, wannan hadha biɗa wa zaka mubtada mubtadi wa hadha dalal wa zaka dal, wala binyata kafiya lil isbat. Amma babu dalili ingantacce dan tabbatarwa.
Sai buri ƙarshe da yake cewa wa fil khitam fa inni ansahu fadilat al akh fillah bil uduli an tab'i hadha al kitab wa annahu la yajuzu nashruhu wa la tab'uhu. Wannan littafin shi dai yana ganin yana mai nasiha ka a buga shi, kuma bai halatta a buga shi. So wannan bai nuna cewa a littafin Sayyid Qutb babu kurakurai, akwai su, akwai kurakurai ƙanana, akwai mene manya, amma dai shi abin da ke ganin wannan kurakuran ba su kai yanda za su ce. Ya ce wa bayanu ma tahaqqaqna khata'u. Anan akwai abu magana da yi yake cewa da ba an karanta littafin shi, ya ce li annani min qabl laysa li inaya bi qira'ati kutubi hadha ar-rajul wa in tadawalaha an-nas, walakin hawla ma dhakartum hawl bil haqq dafa'ni ila qira'atin muta'addida, kaga qira'atin muta'addida fi ammati kutubihi. Yace fa wajadtu fi kutubihi khairan kathiran wa imanan mushrikan wa haqqan mushrifan ko wa haqqan ablaj wa tashrihan fadihan لمخططات الأعداء للإسلام على عثرات في سياقه واسترسال بعبارات ليته لم يفه بها. Ce da ban karanta littafin shi, amma da na ga tashin hankalin da ke cikin littafin na ce lalle bari in karanta. Na yi qira'atin muta'addida, ba karatu ɗaya ba kenan, fi ammati kutubihi. Ka san mutanen nan suka tashi karatu sai su karatun da zaka shekara 5 baka yi ba a wata ɗaya kila. Yace ammati kutubi, yace wannan yana cikin dalilin da yasa na daɗe ban baka amsa ba. Kaga masu amana ko? Inda wani kawai sai tasawuf ya ce hadha kitabun yanfa wa qad ajada wa ataba wa atabi, shikene ce shikenan qarrabahu fulan. A haula athbat ba sa faɗan abu sai abin da suka tabbatar. Yace sai na ga imani a cikin littafin. Yasa da Allah da zaka gwada sai kuma yana da kurakurai, watan yana da maganganu da idan aka mata mummunan istiglal za a iya haifar da wasu abubuwa. Amma a wasu guraren ko Albani ya faɗi wannan, yace akwai maganganunsa in ka ji zaka ji akwai hasin imani cikin maganganun. Yasa ko masu zagin shi wanda suke ganin la khaira fihi yurma gaba ɗayansa jumlatan wa tafsilan, da zaka falla bangoren wani littafin shi ka ba su karanta, wallahi sai sun yabi wannan maganganun. Amma la nad'i fihi al-isma, bal huwa ka ghairihi aw aqalla min ghairihi min al-ulama, lahu akhta' kathira, laysa hadha mawdu'u basih, ba shine mawdu'u mu yanzu ko. Saboda haka dai a taƙaice yake cewa wa bayanu ma tahaqqaqna khata'u fi wa anna khata'ahu la yujibu hirmanana min ilmihi wala hajar kutubi. Shine ƙarshen abin da yace. Su kaga shi ma wannan abu ne wanda yake. Sai na ƙarshe akwai Abdullah bin Jibrin ko, shi ma a taƙaice an mai tambaya, tambayar tana nan a mawqin sa, yake cewa Sheikh Rabi an ji cewa ya soki ya jarraha Adnan Ar'ur, sai yake cewa Rabi' al-Madkhali laysa huwa maqbul al-kalam fi al-jarh wa at-ta'dil, fa inna lahu akhta'an fi kutubi tadullu ala jahlihi aw tajahulihi bima yaqul, wa lahu mu'allafat yat'an fiha ala kathirin min ad-du'ati wal ulama al-mashahir, wa minhum Adnan al-Ar'ur alladhi huwa min ulama'i ahli as-sunnah wala na'lamu anhu illa khairan wala nuzakki ala Allahi ahadan, zuwa ƙarshe. To wannan ala wajen tafsir kenan. Sai kuma malaman da suka rubuta littattafai a kansa sukutum. Wannan abu yasa muke wannan maganar, saboda kada ya zama mu ne kawai muka zo muka ce Sheikh Rabi bai kyauta ba. Kaga gaskiya in haka ne mun yi tsaurin ido ko baka ba ne, kuma mun yi shishigi a ce kawai mu zo malami irin wannan mai shekaru mu zo mu kirkiri ƙarya mu ce an soke shi, alhalin duk duniya kamar da shi wancan yake da ko. Su kaga yanzu an soke ta farko ta fito ko ta fito ba, to sai mu ji kuma yanzu kai bai ta'amal ma'a hadha jawab, yanzu ya zai ta'amuli. Domin akwai malamin da muka zo da shi yace shi ma ba wanda ya soke shi, aka yace min wallahi babu. Sai na joro mu yanzu zai ci to yanzu ma na gane wani abu, ai ba su kawo hujja ba. Wallahi malamin sai da ya fara sukan Sheikh Albani saboda kare Sheikh Rabi. Malam dai suke da kana tare a muka wannan zaman da farko za su ce babu. To in ka kawo kuma to kaga mutumin da zai tawili bai kamata ce babu ko. Kuma a kaida ta ilimi da Allah ba a cewa mutum yayi ƙarya sai a lokacin da ya ce akwai. Akwai mace da ka ce akwai da ka ce babu a ka'ida ta hankali da kuma ilimi. In na ce akwai kaza, kai da baka san akwai ba kaka ce ƙarya nake, ko baka ba ne? Sai dan ka ce kawo, sai na kasa kawowa, ka ba da sati 2 ko baka ba, ban kawo ba, to na yi ƙarya kenan ko? Ka'ida kenan, domin alamul ilmi laysa ilman bil adam. In baka san akwai abu bai cewa babu abun, ko baka ba ne? Ko a ilimi na hadi na narwa zaga wani sahabi ya ce annabi ya kaza, wani ce bai bisa ce to shi wanda bai ce ba ya din ba bai sani ba ne. So amma mutane suna da saurin cewa wani makaryaci ne saboda ya faɗi abin da ba sani ba.
So kuma an kawo kuma sai kuma su koma suna abin nan, yasa suna wahalar da wasu 'yan uwa, sai sun ce musu babu kaza, su mana Ibrahim su je su kawo, sai su kawo kuma sai su gudu. Kaga kai wahala. To tun farko ma ka rabu da shi kawai. To amma saboda da 'yan uwa sun cewa la na taqawwal alaihim, ko ba ka ba ne, ga malamai asbat sun ce a cikin manhajin shi akwai gyara. Abin da muke cewa kenan, ba mu ce mu ma gaba ɗayan shi la khaira fi ba, mun ce dai manhajin shi khisisan wannan mas'alar ta bata malamai, muka ce bai kamata a dogara da shi ba, saboda magana su shi Albani su Bakar, ko ba ka ba ne. So sai kuma malaman da suka yi littattafai akan shiga suna a gurguje. A Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq, Ar-Radd al-Wajiz ala Rabi' al-Madkhali. Kun san Sheikh Abdulrahman Abdul Khaliq abokin Sheikh Rabi', tare suka yi jami'a. Ko ga kujera ga kujera. Tare suka yi. Kuma a wani littafi na cewa wallahi kaga Sheikh Rabi yanda nake sanda muka yi jami'a lokacin ka da ni salafi ne ko, to wallahi yanzu ma haka nake. Ban canza ba, yanda nake kawai wasu ra'ayoyi ne, ban da wata sabuwar aƙida da sanda muke jami'a ka yadda da ni, yanzu kuka ce ni yana kare yan bid'a, wallahi yanda nake haka nake. To ya mai wannan littafin Sheikh Abdul Hasan Al-Ma'ribi ko, wanda wannan shine kusan abin nan ad-difa' an ahli al-ittiba, wannan babban littafi ne mujalladi biyu, akwai makala sosai, ba wanda suka yi tataburza da Sheikh Rabi kamar Abdul Hasan Al-Ma'ribi.
Shi ya marabi takadimin wannan littafin bugun fari.
Shi Abdurrahman Abdul Khaliq ko wanda yana cewa shi har taqrizi yana ma Sheikh Rabi, shi kanshi taqdimi Abdurrahman Abdul Khaliq, shi kanshi Abdul Hasan Al-Ma'ribi mala zai kawo muku shi kanshi akwai lokacin da Sheikh Rabi yake bashi littafi mai takdimi ko takrizi, amma a ƙarshe zaka ji abubuwan da yake faɗa kansa. Sheikh Aliyu Al-Halabi Al-Athari ko, shi Sheikh Aliyu Al-Halabi yana cikin ɗaliban Albani wanda na ƙarshe kenan. Ya mai littafi Saddu Tashni' bima sadara an Sheikh Rabi min al-isqat wa at-tabdi'. Ka san daga cikin ababen mamakin wannan manhajin, mafi yawancin ɗaliban Albani na Urdun da ya mutu ya bari duk yanzu ƴan biɗa ne. Mana ƴan biɗa ne a wannan manhajin. Su Sheikh Aliyu Al-Halabi, shi Salim Al-Hilali ko, su Sheikh Mashhur, duk mafi yawancin ɗaliban Albani da suke Urdun, mafi yawanci su ma yanzu an kore su. Allah sauke. To yanzu wa ya rage kenan? A Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman Al-Maghrawi ko, ya yi littafi Ahlul Ifki wal Buhtan an Sunnati wal Qur'an, wannan kan Rabi. Sheikh Falih Harabi ya yi naqd al-misali fi fadh madhhab Rabi' al-Madkhali al-I'tizali. Abin mamaki, Sheikh Falih Harabi tare suke da Sheikh Rabi farkon al'amari, tare suke, shi ma ya ɗan shiga cikin harkar. Har ma Sheikh Rabi an mai tambaya, ma za ta qul fi man yat'anu fi Sheikh Falih? Akwai wasu suna suka Sheikh Falih, yace wallahi la yat'anu fi Falih illa mubtadi. Ce Falih da kake gani ba mai suka shi, innahu salafiyyun quh la yatazahzah wa innahu arifun bi makhabi' al-hizbiyyin wal qutbiyyin. Duk inda hizbi ya koye da qutbi, din da ku ɓoye, Sheikh Falih zai zakulu. To irin wannan yaban kenan, shi sa ba a san hatta wajen yabo ba a san guluwi ko? Dole yana da guluwi wajen yabo, to kuma in aka bata kuma zai guluwi wajen zargi. Yasa da aka bata sai ya ce Sheikh Halib Fali barkaci tanakudi lam yazal ib'an ala salafiyya منذ أن سلك نفسه في الدعوة إليها. Kaga wancan mundu fa an salaka, kaga shine ma saka shi. Dama can ma sa shi shi shigege ne, ba wanda ya ce shi malamin salafiya ne, wanda zai saraka nafsa ib'an ni ala salafiyya, amma da kuma ya ce la yat'anu fihi illa mubtadi. Kaga in ka hada maganganun waye mubtadi din kenan, in dai ma samu nasu ga musuk ba ne. To akwai Sheikh Yahya al-Hajuri cikin ɗaliban Muqbil, yayi an-nusuh ar-rafi' lil walid al-allama Sheikh Rabi. Kaga wannan rana akwai dan tausasawa ko al-walid. Wasu daga cikin wayannan da nake faɗo masu ma 'yan manhajin ne ba, domin shi kanshi ina ganin an samu lokaci ko wani lokaci a ce yanzu amma magana kan saɓanin cikin gida kawai na wannan manhajin, an gane ko, wanda duk sun haɗa kan matsalolin rigingimun su na cikin gida, a ce za a ma bayani kawai, to shi kanshi wata muzakira ce ko wani littafin ne. So shi sa dole marra au marratayn ne fi sana, in haka in ba haka ba za mu komai ba. Yawwa, in ka ce zaka shagalta da su to ba za ka yi komai ba. Yanzu ka ɗauko malaf ɗin kawai rigingimun cikin gida, to ba ƙaramin aiki ba ne shi kanshi. Dabtuhu, dabtur rigimar kawai. Allah sauke. Akwai Abdul Latif Bashimil yayi ar-radd ala ar-Rabi' al-Madkhali al-Murji fi kadhbihi ala al-Imam Ibn Abdul Wahhab as-Salafi.
Akwai mu Abu Mus'ab Ali ibn Nasir ibn Muhammad al-Adani yayi tala'ub Sheikh Rabi al-Madkhali fi al-mustalahat al-ilmiyya hatta faqa biha man sabaqahu min ahli al-fitan wat tahazzub. Akwai Abu Umar Abdullah al-Iraqi yayi Sheikh Rabi al-Madkhali huwa al-mas'ul al-abraz an tafarruq kalimati as-salafiyyin fi al-alam, ولو أيضا الشوائب الحزبية والرواسب الإخوانية العالقة في منهجية ربيع المدخلي. وبالمناسبة ina ga da yawa wasu ba zan cewa Sheikh Rabi ɗan ikhwan bane a da. Ya yi shekara 13 a matsayin ikhwani. Abin mamaki. Wanda biɗar ikhwan fa biɗa ce wadiha ko ka shamsi fi rabi'atin nahar kamar yuqal. Ba irin biɗa bace da sai ka ɗan yi bincike za gano ta a gurin su kenan. Biɗa ce abarru alal islam min al yahud. To kai ko wani irin batan basira zaka shekara 13 cikin biɗar da adarru alal islam min al yahudi wannan shekara 13. Dama ana shiga barna dan a gyara ta. To shiga bai ko tsundum shekara 13. Kuma abu abin nan wannan cikin littafin shi An-Nushul Badi yake cewa shine daga sanda Rabi ya bar ikhwananci zuwa yanzu bai san wani ilimi da ya ƙara ba. Ba wai yayi ikhwanancin ba ne sanda yake ɗan ƙaramin ɗalibi ko an ce har akwai lokacin da yake zuwa Yaman saboda yanda Sheikh Muqbil yake ruwan rubuce kan ikhwan yake kai mai ziyara. To kaga akwai abin mamaki. So alal akalla idan ma mun ɗauka cewa abin da yayi yana da uzuri misali, ko ya baka shi uzuri cewa bai gane bane lokacin, to dan Allah me yasa ba zai ba a lokacin? Har huwa dallun mudillun adaru al islam al hudi wa nasara da ke ikwananci, ko ma'zur akhta wa ahsana zanna bihim. Ina ga abin da zai ce kenan ko. So me yasa yanzu shi malaman da ma sauran malamai su ma da suke ko ƴan ikwan ɗin ne ko kuma wanda da tsiya da ƙarfi da arziki aka ce ikwan aka ka san yanzu ƴan ikwan sun fi koyawa a duniya. Yawa kowa ikwani ne, suna ga wanda sun taimaki ikwani kenan. Kowa da ka ai wannan ikhwani ne, ai sururi ne, ikhwani sun ƙara yawa sosai. Wallahi wani bai taɓa ganin ikhwan, ka gani ni shekara ta 8 a Masar, amma dan ikhwan ɗin da na gani da ido na ya san ni, na san shi, na san cewa dan ikhwan ne, na san shi, yanzu za mu iya magana da shi. Wallahi mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne wanda na san shi ya san ni, a yanzu za mu iya magana da shi, mutum ɗaya ne. So amma ana ikhwani, ka san Allah, wasu 'yan Kaduna yanda ba sa shakka cewa rana ta fito, ba sa shakka cewa ni ikhwani, bila burhan. Shi ne tasarrufin nasu bai na zanne wal yaqin. So kuma ni ban ba kai na wahala wai in ce ni ba ikhwani bane. To akan me ka je ka tai, akan me zan ba kai na wahala? Amma da ka ce to lissafo mana aqidin ikhwan, sannan ga darussa da nake daidai gurgudu ana sa su suna nan a abin nan an taskace su. Zaƙulo mana aqidin da kake tuhumar ikhwan a cikin wannan. Abin da zai ce yana suka salafawa, yana suka malaman sunna. Su waye malaman sunna? Sheikh Rabi. Shi su ne malaman sunna. Sauran malaman kuma da duk aka bata muke ƙoƙarin mu ba su kariya gurgudu, su wannan ba malaman sunna bane. So Allah ya sauke. Shi sa ce shi wannan yana ganin Sheikh Rabi har yanzu akwai rawasibul ikhwaniya tattare da shi, aliqa da ya shiga ikhwan ɗin nan har yanzu kusan suna cewa in dai mutum ya bid'a ko ya bar bid'a sai ta dan biyo shi ko. To shine ar-rawasibul ikhwaniya aliqa fi manhajihi. Daga ciki akwai sun ce har naɗa umara da yake yi, a ce yanzu wani shine amiru salafiyin, yace wannan ai ikhwananci ne ko baka ba. A Sheikh Ahmad Abul Ainain, Ibrahim Abul Ainain, Al-Qawl al-Badi fi nus Sheikh Rabi. Lalle wannan littafin yana da muhimmanci. Malam Allah saka da alkhairi, shi ya fara tumun wannan littafin. A Sheikh Fauzi Al-Bahraini Al-Athari, kaji shi ma Al-Athari ne, amma me yace? Yayi rubutu kan Sheikh Rabi, yace ar-raddu ala Rabi al-Madkhali fi ta'mirihi rajulan ala as-salafiyyin fi al-Iraq, kashfu akadhib wa tahrifat wa khiyanat Rabi al-Madkhali, zafu al-hayja في التحذير من كتب ربيع المدخلي الداعية إلى الإرجاع، الكشف الجلي عن حقيقة توبة ربيع المدخلي، نصب الهجاء لقمع الفرقة الربيعية الداعية إلى الإرجاع. جاء أبو وائل شيمات إعلام الصحيح والعليل بأن ربيعا المدخلي حامل راية الإرجاء وليس راية الجرح والتعديل. أبو العباس أيوب يتي الظلم كو بالتصنيف والبغي والتبديع من دكتور ربيع هادي المدخلي، الشيخ محمد مختار شنكيكي نموذجا. سينكر شيء الشيخ ناصر عبد المحسن القحطاني شياتي المعيار لمعرفة الدكتور ربيع بن هادي بعلوم الحديث النبوي.
So wayannan raddudukan gaba ɗaya, don mu yi adalci, ba duka ba ne zaka ce gaskiya ne abin da aka faɗa na kashe Rabi. Shi ma akwai wanda an zalunce shi a ciki, ko baka ba ne? Kamar wanda ya jingina mai itizal, kaga wannan baka ba. Me yasa yaban da aka mashi Rabi shine zai hana a kuskurantar da shi, amma su sauran malamai yaban da aka musu bai hana ma a ce yan bid'a ba ne? In dai yabo yana hana a ce wani ya kuskure, to me yasa kuka kuskurantar da malaman da su ma su Albani sun yabe su, su ba sun bayyana su? So in dai haka ne, sai mu ce to gaba ɗaya kowa ya shiru, duk wanda aka yi baka a ƙara cewa komai kan shi, ko baka ba ne? So amma ana ginawa akan ilimi da insafi. Duk wanda aka yi ba, so an yabe shi ne abin da aka sani, abin da ya bayyana, ko baka ba ne? Amma wanda ya san wani abu, in dai da ilimi ne da adalci, ya gano abun da wani bai faɗa ba, zai iya faɗa, ko baka ba ne? Hatta shi kashi ilmul jarh wa ta'dil din da aka ce shi ake yi, ai ana samun saɓani ko tajri, wani ya wasaqa, wani ya da'afa, kowa yana faɗan abin da ya mene ya bayyana gare shi kenan. A ƙarshe dai kowa zai aiki da abin da ya bayyana gare shi. Abu na ƙarshe ga wannan gaba din, taskiyar da malami suke ma mutum, da me suke dogara? Da abin da zai ko da abin da yi? Da abin da ya a baya da shi za su dogara ko? Amma suna da ilimin abin da zai nan gaba? So ba mamaki sun yabe shi sun dogara da abin da ya yi a baya, suka ce mutumin ƙwarai ne. An gane ko? So amma ba su da tabbas nan gaba ba zai canza ba. Fa innal hayya la tu'manu alaihi madha alfitna. Mutum zaka iya yaban shi yau, gobe kuma ya canza. Kisa inda za ku lura da maganar Sheikh Abdul Muhsin Abbad, akwai ishara zuwa ga wannan, domin ya ce fa innahu fil awinatil akhira. An gane ko? To wannan shine hanya ta hankali, ba ka zo kana hauragiya ba, kana ihu. Shin da suka yabe shi, yaushe suka yabe shi? Akwai malaman hadisi da suna cewa akwai malamin da za a wasaka shi, amma a ce taghayyara bi akhira ko? A ƙarshe sai a ce ya samu ikhtilat, sai a ce duk wanda ya ruwaya a gurin shi daga shekara ta kaza, to ruwaya ta inganta. Eh, ni da ba hadisi na karanta ba, haka ne ko? Daga shekara ta kaza kuma zuwa kaza, to wanda ya ji har ma a ja layi a ce da wani da wani sun ji ne qabla al-ikhtilat ko? Da wani da wani kuma sun ji ne ba da maza ikhtilat. Duk ba ko wannan ba? So duk wannan ka'idojin shikenan sai mu watsi da su. Kawai mu ce shikenan mun ji mun gani, mu yi ilga'in hankalinmu. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine abin da tambayar ka ta farko, ga amsa na. Kai kuma muna jira amsa da zaka bayar in akwai. So abin da yawa fa. Za a yi sallah ne ko? To wallahi musta'an. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.